Bai cika ainihin wato kammaluwa ba. Akan ce hukba, sannan akan ce hikba. Allah ta'ala ya ambaci wannan guri ɗaya a cikin Alƙur'ani inda ya ce wa idh qala Musa li fatahu la abaru hatta abluga majma'al bahrain aw amdiya hukba. Hukba shine wani lokaci wato na ainihin wato zamani. Bayan Bismillahir rahmanir rahim da malam ya buɗe littafinsa da shi, koyi da littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya fara da bismillah, sannan yayi da ainihin wato alhamdulillahi rabbil alamin. Sai muqaddimatul musannif, muqaddama ta shi mai gabatarwa ko gabatarwa na shi mai rubuta wannan littafin shine Usmanul Khamis. Wannan littafi na Malam Usmanul Khamis ya ƙunshi wasu matsaloli wanda suke da alaka da aqida, musamman ta janibin kariya akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mutane za su iya fahimtar ba a iya wa musulunci illa ba ta ɓangaren tarihi sai lokacin da wato daga rasuwar annabi zuwa kashi Sayyidina Hussein, Allah ya ƙara masa yadda. Dukkan wata ɓanna da ƙarerai da shi'a suka shigar wajen wargaza addinin musulunci sun shigar da shi ne daga rasuwar annabi zuwa kashi al'imam Hussein radiyallahu anhu wa arda. Shi yasa idan mutane suka lura, shi'a ba su da wani shi'a wanda suke ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga addinin su sama da yayata matsala ta kashe al'imam Hussein. Ta wannan littafi yana daga cikin matsaloli da ya ba muhimmanci akan hatta Imam Hussein nan suwa suka kira shi suka kashe shi, wanda lokaci zai zo za mu yi bayani akan shi. Amma sananne ne kamar yadda bayani zai zo nan gaba, malamai sun tabbatar da cewa a tarihi wanda suka kira al'imam Hussein suka kashe shi, Allah ya ƙara masa yadda, in shi'ar Iraki ne. Sannan wanda suka kama shi hannu da hannu suka kashe akwai Sinani bin Anas an-Nakha'i da kuma Shamr bin Zuljushan, wanda ya jibinci girman abin shine Ubaidullahi bin Ziyad. Sai ka je ka karanta a tarihi wa'annan mutanen me aqidar su. Bayan muqaddimatul musannif, wanda muqaddima ismu maf'ul ne daga qaddama yuqaddim, muqaddim mai gabatarwa, muqaddam kuma shine abin da aka gabatar, masdarinsa shine taqdim. Da haka Allah ta'ala yake faɗa ya ce wa ma tuqaddimu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka gabatarwa kanku na alheri to kun gabatarwa ainihin wato kanku ne. Malam ya ce innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Wannan ita ake ce mata khutbatul hajja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal hamdalillahi, lallai dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kalma ta alhamdu da ita littafin Allah subhanahu wa ta'ala ya fara a cikin suratul Fatiha. Malamai sun ce idan an ce alhamdu shine wasful mahamudi, ka siffanta abin da kake yabo bil kamali, cewa ya cika, ma'al mahabbati, tare da san shi, wata azimi, da kuma girmamawa. Daga lokacin da mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan wata sifa ta kamala ya tabbatar wa Allah ita, sannan dukkan wata sifa ta naqsu ya kore ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wannan kalma da suka ce idan an ce alhamdu shine wasful mahmudi bil kamali ma'al mahabbati wat ta'zim. Allah subhanahu wa ta'ala kamalun ne fi zati, sannan Allah kamalun ne fi af'alihi. Babu wani aiki wanda Allah ta'ala shi yake yin aikin.
Sannan ya zamanto akwai naqsu a cikin aikin da Allah yake. Sannan Allah kamalun ne fi asma'ihi wa sifatihi. Allah ya cika wajen sunayensa da kuma ainihin wato sifofinsa. Wa'annan abubuwan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar wa da kansa kamala ta kowane janibi, da akwai lokaci akwai ayoyi da yawa da suke goyon bayan ainihin wato haka. Shi yasa da Allah ta'ala ya yi magana akan wataral jibala tahsabuha jamidatin wa hiya tamurru marra sahabi, sai ce sun Allahi alladhi atqana kulli shay'in. Wannan sana'a ce ta Allah wanda duk abin da zai yakan kyautata shi a lokacin da zai ainihin wato yi shi. Da haka idan aka lura za a ga surorin Alƙur'ani wasu sun fara da alhamdu kaman guda biyar ko shida. Akwai alhamdulillahi rabbil alamin, ita ce Ummul kitab, suratul Fatiha. Akwai suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan akwai suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sannan akwai suratul Fatir, akwai kuma suratul Saba'i. Wa'annan duka duk sun fara da ainihin wato alhamdu. Haka akwai surorin da suke karewa da alhamdu, irin suratul Isra'i suna ciki, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhilli wa kabbirhu takbira. Wa qul alhamdulillahi sayuriikum ayatihi fata'rifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Irin su suratul Safat, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Irin su suratul Zumar, wa tara al mala'ikata hafina min hawli al arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Duka wannan suna tabbatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A munasabobi da dama Allah ta'ala yakan tabbatar da godiya gare shi. Ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum bagatatan fa idza hum mublisun. Sai ya ce fa quti'a dabirul qawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya tabbatar wa da kansa cewa godiya ta tabbata ainihin wato ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah madaukakin sarki zai faɗa yan aljanna idan sun shiga aljanna za su ce wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Sannan a wani gurin ma haka za su kuma tabbatar da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, za su faɗa cewa ainihin wato wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Sannan da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. To shi yasa za mu ga mutane da dama na kirki da Allah madaukakin sarki yi musu ni'ima sukan buɗe baki su faɗi wannan kalma ta alhamdu. Annabi Nuhu Allah ta'ala ya ce masa fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Annabi Ibrahim da Allah ya bashi 'ya'ya da girman shi ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a. Haka Annabi Sulaiman Allah ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilman wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Sannan Allah ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Duka wannan yana tabbatar da godiya ga Allah madaukakin sarki. To shi yasa wani gurin ya faɗi zarfu zaman da kuma makan da ake gode ma Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya faɗa da yake cewa wato walahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun. Walahu alhamdu fis samawati wal ardi, wannan makan ne. Godiya ta tabbata ga Allah shi kadai a sama da ƙasa, banda shi babu wanda ya cancanci a gode masa. Wani gurin zai ce wa huwa Allahu la ilaha illahu lahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah ta'ala ya tabbatar da cewa godiya duniya da lahira in ban da shi babu wanda ya cancanci ainihin wato a gode masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanci godiya.
Shi yasa malamai suka ce dukkan wani wanda zai maka alheri a duniya ka gode masa, to godiyar da za ka yi masa godiya ce juz'iyya. Wanda yake da godiya mutlaka shine Allah subhanahu wata'ala. Har yanzu godiyar da za ka yi wannan bawan da ya maka alheri tana komawa zuwa ga Allah, domin shi bawan da ya maka alheri, da Allah subhanahu wata'ala bai so ba, da wanda ya yi maka alheri da bai baka ba. Shi yasa wani lokaci sai kaga an zo raba abu, wani yana gaba gaba, kuma wanda ya faro raban ta gaba ya faro, sai kaga an tsallake mutum a gaba, an je ƙarshe, an ba wanda ke ƙarshe, wanda ke gaba ba a bashi ba, saboda mai cewa a bayar na haƙiƙa bai ce a bashi ba, da haka ba za a ainihin wato bashi ba. Da haka wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara da shi na cewa innal hamdalillahi, lallai dukkan godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu, kuma muna gode ma Allah madaukakin sarki dan Allah ya cancanci a gode masa din. Wa nasta'inuhu, sannan muna neman taimakon Allah subhanahu wata'ala akan abin da ba wanda yake da iko a kansa in ba Allah ba, domin Allah madaukakin sarki ya cancanci a nemi taimakonsa. Da haka za mu ga Annabi Musa ya ce wa qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Allah ta'ala ya ce mana wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da Allah ta hanyar yin haƙuri da yin ainihin wato sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato fa idasta'anta, in za ka nemi taimako, ka nemi taimako da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa za mu ga suratul Fatiha, surar da ta fi kowace a matsayinta na Ummul kitab. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, Allah ta'ala ya faɗa ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Idan mutum ya tashi zai yi sallah, a lokacin da ya tashi zai yi sallah, idan ya ce Allahu akbar, bai yi kabbara ba sai da ya ɗauki duniya sannan ya sanya ta a bayan hannunsa, ya yi watsi da ita a baya da niyyar cewa yanzu babu wani wanda yake da girma a gabansa in ba girman Allah ba. Idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ta'ala ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mu. Idan ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce asna alayya abdi, bawana ya yi yabo gare ni. Idan ka ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce fawwadda ilayya amri, bawana ya yabo gare ni. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce hadali, wannan nawa ne, wali abdi ma sa'ala, bawana yana da abin da zai roƙe ni. Malamai suka ce me dalilin da Allah ya ce iyaka na'budu bayan ya faɗi al'ibada, sannan ya ware isti'ana, bayan isti'ana wani nau'i ne na ibada? Sai malamai suka ce masu bauta mutane a duniya sun kasu gida huɗu. Akwai wanda ya abudullah, yakan bauta ma Allah amma wala yasta'inuhu, baya neman taimakon Allah. Akwai wanda yasta'inuhu, yakan nemi taimakon Allah, wala ya'buduhu, baya neman bauta ma Allah. Akwai wanda la ya'buduhu wala yasta'inuhu, bai bauta ma Allah kuma bai neman taimakon Allah. Shi kuma musulmi abin da ake so shine ya zama ya abuduhu, yana bauta ma Allah, sannan wa yasta'inuhu, kuma yana neman taimakon Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa kamar yadda malaman lugha suka ce idan aka lura da iyyaka na'budu, wato akwai taqdimi na maf'ulun bihi muqaddam, ba a ce na'budu iyyaka ba wa nasta'inu iyyaka, sai aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da haka suka ce kullum taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasar, dan a taƙaice neman wato ibada da kuma neman taimako cewa babu wanda ya cancanci a masu in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nasta'inuhu, muna neman taimakon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu mu bar wannan duniya da imani. Sannan idan aka kalli fi'ilin wa nasta'inuhu, asalinsa ista'ana ne, akwai hamza da ainihin wato sinun da ta'un da suka shiga, wanda wani lokaci in suka shiga fi'ili ya dulla ala talab, yana nuni akan nema. Wa nastaghfiruhu, bayan muna neman taimakon Allah, muna neman gafaran Allah subhanahu wata'ala, domin Allah Maɗaukakin sarki ya cancanci a nemi gafararsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sha faɗa a Ƙur'ani ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Ku nemi gafarar Ubangijinku, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai gafara ne. Da haka neman gafaran Allah da tuba zuwa gare shi yana daga cikin asbab da ke sa al'umma ta samu arziki. Shi yasa ya ce yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan yana daga ainihin wato ciki. Sannan Allah ta'ala da ya ce a tuba, kada mutum ya ɗauka cewa idan ana maganan tuba da neman gafara ya shafi wanda yake ganin fasikai ne. Da Allah ya tashi cewa ya wa tubu ilallahi jami'an, sai ya ce ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kun ga ayyuhal mu'minuna, sannan tuba da neman gafaran Allah yana daga cikin asbab ɗin da ke sa a samu babban rabo a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan haka ya kuma faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce tubu ilallahi taubatan nasuha. Da haka ko kana da imani kai mutumin kirki ne, lallai wannan dalil ne akan yana da buƙatuwa mutum ya dinga neman gafaran Allah, kamar yadda ya ce wa annabi fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar dhunubanka, walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Wannan yana daga ciki. Al-ayatu kasira, ayoyi da suke magana akan wannan suna yawa. Da haka dole ne ƴan uwa a dage gurin neman gafaran Allah subhanahu wata'ala. Wa na'udhu billahi, muna neman tsarin Allah, min shururi anfusina, daga ya tsare mu daga sharrin kawukanmu. Idan mutum zai nemi tsari, bai kamata ya nemi tsari da kowa ba in ba Allah ba, domin wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsare shine tsararre. Amma in aka baka tsari idan ba tsarin Allah ba ne, to akwai matsala. Shi yasa za mu ga cewa mutanen kirki da Allah ta'ala ke ba mu labari a Ƙur'ani ba su nemi tsari da kowa ba sai da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan fi'ilin aza ya uzu, masdar ɗinsa shine al'auz, wato neman tsari. Annabi Musa, Allah ta'ala ya ce mana wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala, sai Annabi Musa ya ce qala a'udhu billahi. Da haka da zai mayar da martani, da zai nemi tsari, sai ce ina neman tsari daga gurin Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare ni kar in kasance daga cikin mutane jahilai. Haka Annabi Yusuf da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari gurare guda biyu, warawadat kullati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwab wa qala hayta lak, qala, sai ce ma'azallah, ina neman Allah ya tsare ni. Sannan lokacin da suka ce ya ayyuhal aziz inna lahu aban shaykhan kabiran fakun ahadana makana inna naraka minal musinin, sai ce qala ma'adallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu inna idhan lazalimun. Haka ya nemi tsari da Allah madaukakin sarki. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cewa bayan ya riga ya tsallakar da shi, ya tambaya ya ce Allah ka mun alkawari za ka tseratar da ni da iyalaina, inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'iduka an takuna min aljahilin. Annabi Nuhu ya ce qala rabbi inni a'udhu bika, ya ce ina neman tsari da kai Allah madaukakin sarki ka tsare ni. To shi yasa za mu gana na Maryamu alaiha salam da Allah ta'ala ya ce wadhkur fil kitabi Maryam idin tabadat min ahliha makanan sharqiyya fattaqadat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka, cewa ta ina neman Allah ya tsare ni daga gare ka. A lokacin da ta ga mala'ika, bata san mala'ika ba ne, da ta tashi za ta nemi tsari, bata nemi tsari da kowa ba in ba da Allah subhanahu wata'ala ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya ce masa ka ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ka ce ina neman tsari da Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce masa qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nasi. Dukkan wannan yana nuna cewa banda Allah babu wanda ake neman tsari da shi. Ta shi yasa a cikin suratul Fussilat bayan ya faɗa yake cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsanu fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azim.
Sai ce wa in ma yanzagannaka min ash-shaytanu nasgun, sai ce fasta'iz billah. Idan shaydan ya so ya fusge ka, to in zaka nemi tsari hatta shaydan, to ka nemi tsarin Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Na haka muna neman tsarin Allah, muna neman tsari da kariya daga wurin Allah madaukakin sarki min shururi anfusina, daga sharrin kawukanmu. Malamai sun ce akwai annafsu, wato akwai al'ammaratu bisu, akwai allawama, sannan akwai annafsul mutma'inna. Wannan yana daga cikin gurare da wasu 'yan bid'a suke raddi cewa gashi nan Ahlus sunna saboda rashin yadda da kansu, kullum kafin su fara komai sai sun ce suna neman tsari da sharrin kawukansu. Wannan yana daga cikin abin da kai za ka iya yi, abin da ya tabbata daga annabi ka tabbatar da shi. Duk mutumin da ya yi maka jafa'i, to ka kauce ka bashi guri. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da za a zo gaban Allah a tsaya. Dukkan wanda ya tsaya kan abin da manzon Allah yake kai, wanda zai tsaya masa a gaban Allah shine annabi. Ba na tsammanin kuma akwai wani mutum da ya isa ya iya tsayawa a gaban Allah dillawancin shi su yi dabir da annabi a gaban Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Sannan wa min sayyi'ati a'malina, haka muke roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawukanmu. Man yahdihillahu, dukkan wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi, Allah ta'ala ka shiryar da mu, fala mudilla lahu, babu wanda ya isa ya batar da shi. Sai kaga ana ta ƙoƙari da duk yadda za a yi a daka a tashi a faɗi. Idan Allah ta'ala ya kaddara wa mutum shirya, sai kaga wato sababi kaɗan ne yake sa ya ainihin wato shirya. Shi yasa malamai suka ce akwai shaidatul dilala wal bayan, wanda shine aikin da kowane annabi da malami zai iya yi, ya nuna maka ya ce ga hanya ka bi. Akwai kuma hidayatul tawfiq, wanda wannan ba aikin kowa ba ne, aikin Allah subhanahu wata'ala ne shi kaɗai. Dan haka in kaga Allah ya ce wa annabi laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, wannan hidayatul tawfiq ne. Sannan idan Allah ta'ala ya ce wa annabi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, wannan hidayatul tawfiq ne. Da haka suka ce ita shari'a yadda ka san wato ɗaki ne ko ƙofa aka kulle, aka sa sakata ta ciki, sannan aka sa kwaɗo ta waje. Idan aka zare sakata ta ciki aka buɗe kwaɗo ta waje, da an ja sai kaga ƙofar ta buɗe. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zare sakatar ta ciki, da zaran aka zo aka buɗe ƙofa ta waje, da an ja sai ta buɗe. Shine da an ce ga shirya sai kaga ya karɓa. Amma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bar makatar ta waje, ko an buɗe ƙofa ta waje an zare kwaɗan, babu yadda za a yi wannan ƙofar ta buɗe matuƙar akwai sakata ta ciki. To sakatar ta ciki babu wanda yake da ikon ya zare ta idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa sai ka ji yana cewa man abulamu mimman dhukkira bi ayati rabbih, ba wanda yafi zalunci irin wanda aka ambaci ayoyin Allah sannan yin iradi ya kau da kai. Sai Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqara. Saboda Allah madaukakin sarki ya sanya wannan waƙar din a ciki. Wannan shine ayoyin da kuma Allah madaukakin sarki zai ce annabi yana shirewa, ita ce hidayatud dilala wal bayan. Dan haka Allah madaukakin sarki sai ya faɗa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, kamar yadda yake wa amma samud fa hadainahum fastahabbu al'ama alal huda. Samudawa mun nuna musu shiriya, mun ce ga hanya, sai suka ce ba sa son shiriyar, bata suke so. To wannan hidayatud dilala wal bayan da annabawa suke da kuma masu karantarwa shine su nuna maka su ce ga hanya, wanda yake da ikon ya bayar a hanyar shine Allah subhanahu wata'ala. To dan adam tun kafin ya zo duniya, Allah Maɗaukakin sarki sai da ya bayanin dama zai nuna masa hanya, sannan yana da ikhtiyari, in ya ga dama ya bi, in ya ga dama kar ya bi. Ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, sai ya ce inna khalaqanal insana Min nutfatin amshajin nabtalihi, sai ce faja'alnahu sami'an basira. Da haka daga digon mani da aka halicci dan adam, wanda aka cakuɗa shi daga jini ya koma mudga, daga mudga ya koma kaza, ya koma kaza. Allah sai ce za mu jarrabe shi. Daga cikin jarrabawan za mu jarrabe shi da samu da rashi, baƙin ciki, farin ciki, kuka, dariya. Jarrabawa mafi girma da Allah ta'ala zai ma ɗan adam shine ya jarrabe shi da umarni da hani. Sai yasa ya ce faj'alnahu sami'an basira. Sai ya ce inna hadainahu sabila, mun shiryar da ɗan adam hanya, mu nuna masa, mu ce ga abin da yake na daidai, ga abin da yake ba daidai ba, in ma shakiran wa in ma kafura. Wannan hanyar ita ce Allah ta'ala ya ce falaqata hamala aqba, ko da ya ce alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn, sai ya ce wa hadainahu najdain. Mun shirya wa ɗan adam, mun nuna masa tudu guda biyu, mun nuna masa, mun shiryar da shi ga hanyar alheri ga kuma sharri. Wayannan su ne Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa bayan ya ce wa nafsin wa ma sawaha, sai ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Da haka wannan shiriyar da ake magana ita ce sa ta a zuciya. Dukkan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, ya sa masa ita a zuciyarsa, to fala mudilla lahu, babu wanda kuma ya isa ya batar da shi. Wa man yudlil, wanda da Allah Maɗaukakin sarki ya batar da shi, bai nuna masa shiriya ba, fala hadiya lahu, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Wa ashhadu, ina shaidawa ni ɗin nan, Allah ilaha illallah, cewa babu wani abun bautawa da gaskiya in ba Allah ba. Da haka a nan wasu malamai suka ce da yawa mutane a babun khutbatul hajja sukan yi kuskure wajen shaida. Maimakon su sa hamza wanda fa'il din ya nuni akan ana, sai su sa nunun wanda fa'il din yake nuni akan nahanu. Malamai sun ce kullum a gurin shaida ka kaddara baka san kowa a duniya ba, kai kanka ka sani. Da haka in ka tashi ka ce wa ashhadu, can da ake magana a baya talab ne ake magana, amma nan tun da babi ne na shaida, ka kaddara cewa baka san kowa ba, kai ainihin wato kanka ka ainihin wato sani. Da haka wannan gaba, 'yan uwa, tana da matuƙar muhimmanci ƙwarar gasken gaske. Za mu ɗora bayani, mu ci gaba da bayani daga nan, tunda na ga lokaci yana ci gaba da ainihin wato hararar mu. Da haka insha Allah zan yi ƙoƙari in ci birki a nan, sai a darasi na biyu zan ɗora bayani a nan, zan ci gaba. Da haka wannan littafi na babban malamin Sheikh Usmanu Khamis, Allah ya saka masa da alheri, daga ɗora mu ci gaba. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.